Sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa. Abin fahari, abin sha'awa al'adunmu.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na al'adunmu. Masu kallo, kamar yadda muka san, wannan shine al'adunmu, shiri ne wanda kan zagaya domin kawo muku al'adu daban-daban da suka shafi kaɗe-kaɗen gargajiya, nau'in abincin gargajiya, sanya tufafi na gargajiya, bukukuwa na gargajiya da dukkan wasu abubuwa da suka shafi gargajiya, kuma kama daga nan gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Sunana Abubakar Adam Funtuwa. Masu kallo, kamar yadda saba kasancewa da ku a wannan gida kuma a wannan shiri. Kamar yadda kuke gani masu kallo, ina nan gidan dambe. Kamar yadda kuke gani a bayana cewa jama'a na turuwa zuwa cikin wannan gidan dambe domin kuwa a je a kalli irin wasan da za a buga, domin kuwa wannan sati ne wanda shahararru kuma mashahurai 'yan dambe suka haɗu a wannan gida, inda za a buga dambe tsakanin kudu da kuma arewa. Ma'ana wanda dambe ne, musabbabin wannan damben shine tsakanin Ebola da kuma Bahagon Shagon 'yan Sanda, inda za a buga, za a aje mota wadda ita ce aka sa a madadin IG na ƙasa, wato shugaban 'yan sanda na ƙasa. Masu kallo, wannan gida ya cika sosai, kuma muna so mu ga waye zai nasara da kuma wanda za a yi nasara akan shi. Bayan nan akwai sauran wasu ƙananan dambe da za mu kawo muku duka a cikin wannan shiri kuma a wannan mako. Don haka masu kallo, ku kasance da akwatin talabijin ɗinku domin mu kawo muku daki ba daki, kuma in kawo muku abin da ya faru a wannan waje ɗaya bayan ɗaya. Ku biyo mu.
Ebola da Ebola, Ebola da Ebola. Isha sallah ku, isha sallah kwana, isha sallah kwana Ebola, da gare ka sai rufe garka sheko Ebola. Kazan dutse ba ka ɗaukuwa ƙungurmi sai an sanya ganwo. Ina faɗa muku ‘yan dambe na ɗabira zamani, wankan gishiri bai wa Ebola, a dai dangana ga roƙon Allah shi zai wa Ebola. Tunda kulli bai wa Ebola, kuma tsafi bai wa Ebola, yasin ba ta wa Ebola. Ko dai dangane ga roƙon Allah shi zai wa Ebola. Abin da na yi mamaki yan dambe na ɗabi'ar zamani, dogo Mai Takwasara, nan ɗan litiya ta san na je Sakkwato da kuɗi, ni ba dogo Mai Takwasara ya karɓa, sai da ya karɓa, ya lissafa ya duba, ni ce ɗan liti ya aiko ya ce ka zo Kano, Ebola na can ku kamsa, ya diba, ya juya, a ya ce babu hali. To in babu hali ban kuɗi mu maida, na dawo ma ɗan liti. Na dawo ma ɗan liti kuɗi na na bashi, an yi kira a Zaria, sai da Ali Zuma ya ɗauko Mai Takwasara, ya kai a Zaria birni, malam sai ga Ebola. Ranna an yi gumurzu, a sai ga Mai Takwasara ya hwaɗi, da Mai Takwasara da Ali Zuma duk sun kai ga kumya yance, duk sun ci makumya. Duk mai faɗa ma Ebola, kumya a rabon shi. Mai horo da bindiga da takobi, Allah taimake kai. A'a. Allah
Gare su nan dai Abdulrazak Ebola.
Dogo mai hula daga ɓangaren kudu, Bahagon Shagon 'Yan Sanda gajere mai jan gashi daga ɓangaren arewa. Kona addu'a, Ebola addu'a.
Dama mana.
Alƙalin wasa ya hura wasa kenan, inda za ta take tsakanin Ebola Dogo daga ɓangaren kudu.
Ali Zuma kenan, Amadi. Wato Ali Zuma kenan yake ba su wasiya da tsari yadda za a tafiyar da wasan ba tare da an tashi tashin tashina ba. Za a take wasa. Na za a take wasa, an take wasa turmin farko. Sai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya yi. Allah bai wa mai rabo sa'a. Bahagon 'Yan Sanda Ebola dan mota.
Bahagon 'Yan Sanda dan mota a nan daidai. Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Bahagon Shagon 'Yan Sanda shine mai jan gashi, kuma shi ke bugawa ɓangaren arewa. Ebola. Bahagon 'Yan Sanda an haɗe.
Araba, araba.
Babu jira. An haɗe. Bahagon 'Yan Sanda ya kai gaba. Ebola ya dage.
Ebola ya dage.
An gaji, amma ba Ebola ya yi aiki a wannan dambe. Ebola ya yi ƙoƙari.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya
Da sha'in sallar kwana. Da sha'in sallar kwana. Da sha'in sallar kwana Ebola. Da gare ka sai rufe garka sheko Ebola. Ka san dutse ba ka ɗaukuwa kungurmi sai an sanya. Ina faɗa muku yadda mai na ɗabi'ar zamani wankan gishiri bai wa Ebola, a dai dangana ga roƙon Allah shi zai wa Ebola. Tunda kulli bai wa Ebola, kuma tsafi bai wa Ebola, yasin ba ta wa Ebola. Ko dai dangane ga roƙon Allah shi zai wa Ebola. Abin da nai mamakin yadda mai ɗabi'ar zamani dogo Mai Takwasara nan ɗan litiya ta san na je Sakkwato da kuɗi ni ba dogo Mai Takwasara ya karɓa, sai da ya karɓa ya lissafa ya duba, ni ce ɗan liti ya aiko ya ce ka zo Kano, Ebola na can ku kamsa. Ya diba ya juya a ya ce babu hali. To in babu hali ban kuɗi mu maida, na dawo ma ɗan liti. Na dawo ma ɗan liti kuɗi ne na bashi, an yi kira a Zaria, sai da Ali Zuma ya ɗauko Mai Takwasara ya kai a Zaria birni, malam sai ga Ebola. Ranna an yi gumurzu, a sai ga Mai Takwasara ya hwaɗi, da Mai Takwasara da Ali Zuma duk sun kai ga kumya yance.
Duk sun ci makunya. Duk mai
An dawo turmi na biyu, a ba su waje, Shagon Amadi zai hura inda za a dawo turmi na biyu a kuma wannan dambe da ake bugawa tsakanin Bahagon Shagon 'Yan Sanda daga ɓangaren kudu, Ebola, Bahagon Shagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, Ebola daga ɓangaren kudu. Ebola shine mai hula dogo, Bahagon Shagon 'Yan Sanda shine mai jan gashi daga ɓangaren arewa. An koma turmi na biyu, za a haɗe, babu jira, ba a jira, za a haɗe. Kowa na neman sa'a kowa, kowa na neman sa'a kowa, kowa na neman sa'a kowa. Wa zai fara tashi, Ebola ne ko kuma Bahagon Shagon 'Yan Sandan? Wa zai fara tashi, Bahago ne ko kuma Ebola? 'Yan arewa fa ciki ya ruwa wannan shekara, domin abin kamar ba sa. Kowa na tsoron kowa. Bahagon Shagon 'Yan Sanda mai jan gashi, Ebola mai hula dogo. Kowa na neman sa kowa. A haɗe mana, a haɗe mana. Ebola ya ce a zo a haɗe, a zo a rugo a haɗe. Ka shiga shot ɗin shi. Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Karye, karye. Kowa na neman sa kowa, kowa na kowa ga taso, babu ya taso. Kai, an samu babu. Kowa na neman sa kowa, kowa ya samu kowa, kowa na karanta, kowa ga taso, babu ya taso. Kai, an fa samu Bahago. Ebola ya samu Bahago. Kowa ya samu kowa, kowa ya samu kowa. Ana tsumana Bahagon 'Yan Sanda. No, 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 an fita fili.
Wallahi an canye Ebola fa. An canye Ebola. Wannan wallahi an canye.
Alamu na nuna cewa an cinye Ebola.
An canye shi wallahi.
Alamu na nuna cewa
Na gaya ma an cinye shi wallahi.
Alamu na nuna cewa an cinye Ebola. Alamu na nuna cewa an cinye Ebola.
Na gaya ma an cinye.
Yanzu haka dai an ba wa Ebola mintuna 3, idan bai dawo fili ba an cire shi dambe kenan. Kuma wanda zai tabbatar da cewa Bahagon Shagon 'Yan Sanda shi ne ya ci mota. Da haka wannan shi ne tsarin kuma shi ne ka'idar wannan wasa. An baiwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda mota matuƙar da minti 3 Ebola bai dawo fili ba.
To masu kallo, ina tare da Abdulrazak Ebola kenan, wanda ɗaya daga cikin wanda suka buga wannan dambe, wanda kuma kamar yadda ku sani wannan damben da ya tashi da cece kuce, wanda har yanzu ba a san wanda waye ya nasara a cikin wannan dambe ba. Bari mu ji ta bakin shi yanda ya ga wannan wasa. Abdulrazak, da kai aka buga wannan wasa, ya ka ga wannan wasa kuma me korafinka a cikin wannan wasa?
Eh to, yanzu na buga wannan wasa, shi daman wasa mace mai ciki ne, sai ta haihu ake sanin abin da za a haifa, ko ba haka ba? Sai an tashi wasa, ko abin da wasa ya bayar ko abin da Allah ya yi shine za mu sa a rai, ko ba haka ba? Amma an yi wasa turmi biyu ba kisa, saboda haka kaga ba wanda za a ba mota, kuma dole ya an koma turmi na uku.
Wasu na ganin cewa, ko in ce ma musamman ma 'yan arewa wanda suke ta ihu, suna ganin cewa a an ba da kisa, an riga an kashe ka a wannan dambe. Shin kana ganin wannan rashin sanin ka'idar wasa ne ko kuma dai adawa ce kawai?
Eh to, gaskiya adawa ce, adawa ce kawai, kuma da rashin sanin ka'idan wasan duka sun hada guda biyu ya taron musu akai, ko ba haka ba? Yawa.
Wasu na ganin cewa akwai lokutan da ya kamata ka dawo wasa ba ka dawo wasa ba, don haka wannan ne ba su daman a ce an iya buge ka a filin wasa. Shin ya kake ganin wannan magana?
To a ita wannan damban da aka sa mana, ba a sa mana wannan ka'idan wai dawowa wasa ba, an sa ba a sa mana kuma ka'ida ba kamar damban mota ba ne wannan damban da ake yi mutane da yawa na gasa na ƙasa conflict. Yawa, balantana a ce an hura ko dan ka dafa ƙasa an bige ka, kaga duk wannan baya cikin doka, ko kuma a ce an baka wai ko kun je hutu a ce an baka minti 2 baka dawo ba, duk baya cikin doka wannan. Yawa, faɗuwa kawai ake so a damban.
Yanzu kana so a dawo wannan wasa kenan?
Eh, za mu koma turmi na uku mu, dole ne mana.
Da yamma kenan?
Ko yanzu ne ma a kore fili, ko yanzu ne.
Ya kake gani, ya kake ji, kana ganin zaka yi nasara akan Bahagon 'Yan Sanda?
Eh, ina ganin zan yi nasara alfarman Annabi Muhammad, saboda ni Allah na sa a gaba. Yawa.
Muna godiya.
Na gode, na gode.
To, assalamu alaikum. Da farko dai suna na Yusuf Dan Juma, amma laƙanina wanda aka sani da shi a harkar dambe suna na Shagon Aleka.
To Shagon Aleka, kai dan kudu ne, wanda kuma damban da aka buga za a iya cewa da ku aka taka wannan dambe, kuma ma abun daɗin daɗawa Ebola na hannun daman ka ne a harkar dambe, ɓangaren ka yake, kuma gashi yadda damban ta kaya ga gani wasu na ganin cewa yan kudu na ganin cewa ba a muku, kuna ganin ba a muku adalci ba, yayin da yan arewa suna ganin cewa a'a, kisa ya tabbata domin an bawa Ebola wasu lokuta ko wa'adi amma ko bai dawo ba. Kake ganin wannan dambe ta kaya, me kake ganin matsalar damban?
To, a matsayina na tsohon ɗan dambe ma a cikinsu, kuma ni da chairman na 'yan dambe baki ɗaya, kudu da arewa da gurmaɗa. I'm the chairman of international boxers. Saboda haka wannan dambe ba an ce za a ba da, an ce an ba da minti 10, sannan kuma wannan minti 10 ba ta ida cika ba. A yanzu haka ma ba a ce an ba da mota ba ai. Dambe yanzu ba a ce an ba da mota ba. Sai haka duk ina giya kowane bakude akan koyi haƙuri, dambe da yamma za a yi, za a dawo insha Allah, za a ƙarasa ragowar turmi ɗaya. In ta yi kisa shikenan, in ba ta kisa ba za a raba masu kayan su. Amma har yanzu ba wanda aka ce an biya mota, saboda babu, saboda shi dambe harkar tsaye ne, ya ka faɗi sannan kake zama ka to kuma babu wanda aka bige a dambe. Ai shi ma turmin farko ai Ebola ya kwatso shi, yayi kwabal kwabal ɗin nan, ko ba ka ba ne? To wannan turmi na biyan kuma Allah shi ma ya taba Ebola, ko ba ka ba ne? Sai haka abin da ma dan samun nasara ne. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne, kowa ya yi haƙuri, in Allah ya da yamma za a dawo. Idan aka dawo da yamma za a ci gaba da dambe, da yamma za a ci gaba da dambe, za a ƙarasa ragowar turmi ɗaya. Idan ta yi kisa shikenan, wanda Allah ya baiwa shikenan. Idan kuma ba ta yi kisa ba, to za a raba musu da kuɗi da mota, kowa zai ɗauki kasansa. Ka je inda abin yake.
Wasu na ganin cewa a Ebola tunda aka samu inda aka riƙe shi har mutum uku bai tsaya ba, suna ganin cewa wannan kisa ne, kuma kamar yana nan a cikin ka'idar dambe. Shin wannan magana da gaske ne?
A wannan magana ba gaskiya ba ne. Magana gaskiya, yadda dambe yake, idan buge ka aka yi Ka tafi haka za ka yi flat, inda har aka samu wanda, inda har baka kai ƙasar nan ba, aka samu wanda suka ɗago ka, a ta neman ranka ma, a ta neman ranka har ka dawo, to ba isa a zagaya da mutum ba, saboda ai baka kai ƙasa ba, saboda dole sai ka kai ƙasa sannan ta tabbata ka faɗi. Yawwa, amma tunda baka kai ƙasa ba, kuma wannan ba wai bugun da ya mai ne ya sa wannan abin ba. Ka san me shi dan ba ma harka ce ta nema, sai kana nema, ko ba ka ba ne? To neman ne ya yi mai yawa, ko ba ka ba ne? Yawa, shi ne kawai ba, amma ai ba ya bugun ba ne ya sa ya yi wannan abin. A'a, me kawai nema ne ya mai yawa, gaba ɗaya idansa a rufe yake, sai da kuma bai faɗi ba, ko ba ka ba ne? Kuma ba dama dan ai ba a ceto, ai ba a ceto dan mota ko kuma dan gasa irin wannan ba a ceto, ba a yi ceto ba. Rafali da ya ga Ebola ya kai bayan fili sai ya busa ya ce a dawo. To tun da azurfa hannun Ebola ta faɗi, sai ya daina ganin kawai mai komai ma ya daina gani. Shi ne ke jin jirin nan, shi sa muka rirriƙe shi don kada ya faɗi. Ko da ya faɗi ma a wani lokacin tana an riga an busa, ba kisa ba ne.
Shagon Aleka, ana kuna ganin cewa yanzu da za a buga ko a da wannan damben Arewatawa kuke, kuna ganin cewa kuna da nasara akan Arewatawa, za ku iya nasara akan su?
Idan Allah ya duniya da Rasulullahi, ai mu ko da yaushe kudu akan arewa muke. Ai ko zan ba za ka je ko kira dan ba za ka je ana za a yi, sai ka ji an ce ma, ko kira gidan ba za a yi, sai ka ji an fara ce ma kudu, arewa, gurmaɗa. Sai da haka kudun nan fa su ne farko, arewa su ne na biyu, sannan gurmaɗa su ne na uku. Sai da haka mu kudu ba ma joni da gaske ne. In Allah da ko koma za a yi, muna da nasara. Ko ina gaya ma maganar gaskiya, wannan za ka ƙara zuwa ka same ni, wannan motar a kanta za mu tafi Kaduna in Allah ya da Rasulullahi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Mai Unguwa Ɗan Lami.
To wani ɓangare kake dama? Saboda na san kowa ya san ka ɓangaren da kake a harkar dambe, wani ɓangare kake goyon baya?
A ni ina arewa.
To kuma gashi wannan dambe yau ta tashi da hayaniya, wasu na ganin cewa Bahagon Shagon 'Yan Sanda bai faci mota ba domin kuwa Garkuwa bai je ƙasa ba, wasu kuma suna ganin cewa a'a, tunda dai Garkuwa a tunda shi Ebola aka bashi wasu lokuta bai dawo ba, sannan kuma ya suke da kanshi kamar ya ci mota. Ya kake ganin wannan damben na yau?
A Bahagon 'Yan Sanda ya ci mota saboda ka'idar dambe, idan aka yi dambe aka buga ba a faɗi ba, aka rungume mutum zai faɗi, aka riƙe shi ya jingina, mutum uku suka riƙe shi, a ƙa'ida ya faɗi. Dole ne a ba Bahagon 'Yan Sanda mota. Idan kuma wanda ya zo da jayayya a cikin filin nan take za a ce a dawo dambe. Idan kuma mutum ya ƙi dawowa, to za a ba wanda ya ji yadda a dawo mota. Kaga an ce wa Ebola ya dawo dambe, ya ƙi dawowa, sun ɗauke sun tafi da shi. Saboda haka ni godiya da nake ma Allah madaukakin sarki da Allah ya ba Bahagon 'Yan Sanda wannan mota, sai dai in an sa bakin ciki.
To wasu na ganin, yan kudu suna ganin cewa ai tun faɗuwa ita ce take ka'ida, sannan kuma damban ba ma je wani waje ba. Wasu suna ganin cewa ya kamata a ƙara sawa damban wani lokaci ko kuma wata rana ka ba ƙara buga shi. Kana ganin cewa hakan ba wai neman maslaha ba ne, ko kuma kana ganin cewa haka bita da kulli ake wa shi ɓangaren ku?
Ni hashi ko yanzu shirye nake a koma damben. A yanzu nan shirye nake a koma damben.
Amma shi kana ganin Bahagon 'Yan Sanda zai amince?
Zai amince. Ko in kira maka shi na in sa shi ya je yi.
To yanzu abin da muke so kenan, yanzu muna za a koma damban, duka yan kallo su ga an koma wannan dambe kuma an taka wannan dambe.
To kudawa sun ki.
To muna godiya sosai.
Alhamdulillah.
Sunana Salisu Muhammad.
To Salisu Muhammad, kai kuma wani ɓangare kake support?
Kudu ne, ina kudu ne.
Wato ku ne ake ikirarin an yi nasara akan ku kenan?
Gaskiya ne.
To ya kake ganin wannan damban, ganin cewa ku kuna ganin cewa ana cewa Bahagon 'Yan Sanda shi ya ci mota, wanda kuma kuna ganin cewa shi tunda dai har Ebola bai je ƙasa ba, sannan kuma damban ma ba wai an zo an yi wani mummunan duka ba ne da za a ce an je wani waje. Kuna ganin cewa a ya kamata a ce an bawa Bahagon 'Yan Sanda wannan motan, ko kuma kuna ganin wani damban ya kamata a ƙasa takawa?
Abin da yake faruwa shine dambe a bayyane yake, duk mai kallon shi ya sani akwai dokoki da ake bi kafin a samu wanda ya samu nasara. Wannan damben kafin a fara, referees gaba ɗaya sun ɗauki makilfon sun yi magana, kuma kun ji, duk ɗan damben da ya je bakin igiya ba a dukan shi, za a dawo tsakiyar fili ne a ci gaba da dambe. So wannan damben an zo bakin igiya, ya ɗaga hannu, Bahago ya buge shi, kuma referee na tsakiyar shi kuma ya gani bai raba ba. Yan uwan shi suka fito suka zo suka shiga tsakiya suka raba. Bayan sun raba ya sami injury, kuma injury nan ba a kira shi an tambaye shi a gaban mutane zai iya ko ba zai iya ba, sun yi yanke hukunci kawai san ransu. So mu abin da muke so a yi shine, gashi Bago bai tafi ba, gashi Ebola bai tafi ba, a kira su, a kira su, ko a sake wasa yanzu ko a sake da yamma.
Wasu na ganin cewa ai kamar an yi muku dawa, amma kudawa ba su yarda da wannan wasa.
A yanzu in ya kira mu za mu zo, muna daidai da in yanzu aka kira mu za mu zo.
Ƙa'idar dambe ta nuna cewa idan aka baka lokuta ka dawo dambe baka dawo ba, kamar kisa ne, kuma an bawa irin wannan wa'adin an bawa Ebola, amma kuma ba a dawo da shi filin wasa.
Lokacin da ya sami injury din, waye a cikin su official din, waye ne ya zo ya tsaya ya duba damuwan da yake ciki? Wane ne a cikinsu ya ɗaga hannun shi ya ce ni ne na zo na duba Ebola, injurin shi ya cancanci ya dawo ko kuma ya cancanci kar ya dawo? Waye wannan justice din? Babu.
Wato da wannan kana ganin cewa su kansu masu shiryawan suna da wata ƙasa kenan?
Suna da wata ƙasa mana. In ba wata ƙasa, lokacin da abun ya faru ya kamata mutum ɗaya daga cikinsu ko biyu su zo su duba wani irin injury ne, ya kai injurin da zai koma ko bai kai ba, kuma su ji ta bakin shi zai iya komawa ko ba zai iya ba. Sannan kuma akwai supporters wanda su kafin a fara competition sun sani kuma mun sani, sai su kira supporters kudu da arewa da gurmaɗa su shawara da su a yanke hukunci, amma ba wai su yanke hukunci kai tsaye ko kuma su ce za su yanke hukunci kai tsaye ba. Wannan ba adalci ba ne.
A matsayin ku wanda kuka zo wannan wasa da kuma wanda kuke masu ruwa da tsaki, don ku ne manyan masoya a wannan waje, me kuke shiryawa akan wannan komawa?
Abin da muke shiryawa shine muna so mu ji hukunci na adalci wanda za su yanke. In sun ɗauki mota sun ba Bahagon 'Yan Sanda, to Shagon Bahagon 'Yan Sanda ba su yi adalci ba. In sun ɗauki mota, mun ƙara faɗi da babban murya, ba su yi adalci ba, sun nuna mana san kai da fifiko. A yi adalci.
'Yan arewa kenan, ko in ce arewawa a wannan wasa suke bikin murna cin wannan mota da aka yi. Kuma kamar da kuke gani 'yan kallo, kamar da kuke gani, waɗannan na daga cikin masoya Bahagon Shagon 'Yan Sanda, kuma su ne masoya a wannan waje, arewawa wanda suke nuna cewa wannan wasa ya biya su, wato Bahagon 'Yan Sanda ya ci mota. Wato wannan na nuna maka mai kallo cewa wato gidan dambe ko kuma harkar dambe ta samu ɗaukaka sosai a wannan ƙasa ta Hausa, ko kuma in ce ma arewacin Najeriya, inda na san mutane da dama suka taso daga garuruwa da dama a domin su zo su halarci wannan wasa kuma su ga ya ta kaya. Wannan wasa an baiwa Bahagon Shagon 'Yan Sanda mota daga ɓangaren arewa, wanda kuma shine ya cinye Ebola daga ɓangaren kudu. Dama haka damba take, kuma dama tun farkon wasan nan mun ga muku masu kallo cewa alamu na nuna cewa Ebola ya karaya, amma kuma hakan ba yana nufin cewa an tashi wasan ba ne ba, a'a, amma dai ɓangaren mota an zo ƙarshe. Masu kallo, kamar da kuke gani cewa kowane ɓangare an buge kudu, ana cewa 'yan kudu ba su ba kayan su a wannan waje. Masu kallo, kamar da kuke gani, masu kallo, ana cewa kudu kowa ya faɗi. Bari kuma in zagaya in ji yaya suke ji a wannan wasa. Ya kake ji a wannan wasa? Na ga gaba ɗaya kuna ta ihu ko
Ba wannan wasa babu da mu ce sai mu Allah godiya.
Wato 'yan kudu za su iya cewa ai Ebola ba ya faɗi ba ne ba, da haka kaman kawai an
Wannan haɗuwa ce ta ƙwarai. Saboda da wannan duka ai gwanda haɗuwa ya fi alheri gare.
Har yanzu ana ganin cewa ba a bayyana Ebola a matsayin wanda ya faɗi ba, kawai dai ku a matsayin ku na 'yan kallo ne kuka kagara kuka zo kuna bayyanawa.
Eh to, a dokan dambe.
Ai bugu ne mai ya faɗi kenan.
Tunda ya riga ya ba da kisa.
Tunda ba zai iya ba, bugu
ya riga ya bayar.
Wannan na nuna cewa Ebola abin tsoro ne a wajen arewawa kenan.
A'a, babu tsoro babu.
Masu kallo, kuna gani cewa wannan su ne 'yan arewa waɗanda suka buga dambe, ko in ce ɓangaren wanda suke son wanda suka buga dambe tsakaninsu da Ebola, kuma suna nuna murnar su a yanda suka samu wannan nasara a wannan waje. Kamar da kuke ganin cewa mu ma alatilan a nan za mu tashi, domin kuwa damben ya zo ƙarshe. A madadin zarata 'yan namu ɗaukar la a wannan waje da kuma daukacin tawaga abokan aiki da kuma su waɗannan masu shirya wannan wasa da kuma hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Farin Wata, Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu haɗu a wani satin idan za mu ƙara kawo muku wani sabon shirin na al'adunmu. Mu kasance lafiya.